Wa ba'd, yan uwa, muna jaddada godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don mu tunatar, mu amfanar da junanmu akan matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Muna tare da babban bako wanda sananne ne kuma an san shi ta ɓangaren tunatar da Sheikh Dr. Abdulwahab Abubakar Gwani Bauchi ya kawo mana ziyara wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Babu, wanda aka fi sani da masallacin Masjid Umar ibn Khattab a nan garin Maiduguri. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka a cikin abin da zai tunatar da mu. Za mu gabatar da malam insha Allah.
Rikewa zan yi? Rubuta maka. Malukman. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وحده لا شريك له. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin babban limaminmu Sheikh Babun a nan masallacin Umar bin Khattab a cikin garin Maiduguri. Da farko malam shi ya kamata ku masa addu'a tare da ango, domin a jiya muka yi waya da malam, kuma a jiya ya ce yana buƙatar a zo nan masallaci. To muna gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Na biyu, masallacin da muna addu'a Allah ya sa masa albarka. Na uku kuma, ƙoƙari da ake yi na tabbatar da sunna da ƙoƙari da ake na addu'o'in alkhairi na Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan da kuma cikin jihar nan ta Maiduguri, muna roƙon Allah ya amsa addu'a. Da biyu kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki kurakuran da yake damu mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. To alhamdulillah, wannan da ƙarƙashin maganar babban malami Abu Marwan al-Andalusi cikin littafin Sana'an Nishad wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghdhiya, ya iya ƙoƙari na daidaita wa ɗan adam rayuwarsa da abin da ya shafi cututtukan da suke jikinsa, ta abin da ya shafi abin da zai ci da kayan marmari da 'ya'yan itatuwa. Ya yi magana akan mafi yawa cututtukan da yake damin al'umma a wannan zamani. Ya ce abin da muke ci na abincinmu yana ɗaukan cuta kashi 75 a cikin 100. Yanzu ka ɗauki rayuwarmu na nan Maiduguri, za ka ga idan cuta bai kama mu ma bai adalci ba. Za ga mutum ba zai ci nama ba sai zai kwanta. Bayan ya ci nama kuma a lokacin zai sha lemo mai sanyi. In ka je wajen masu indomi, su kuma a lokacin za ka ga a lokaci ɗaya an haɗa masa ƙwai da indomi, wani ma haɗa hadda nama. A gefe kuma za ka ga wani bayan an soya masa ƙwai, an sa masa rabin madara, biredin a kawo bota a shafa, haka zai haɗa duk lokaci ɗaya ci kuma ya je kwanta. To wannan ta ya za a ce cuta ba za ta kama shi ba? Da ma in mun kalli wani ciwo ya fi yawa a nan cikin jihar Maiduguri, kuma malaman musulunci wani rubutu suka yi a kai. Idan ka duba littafin babban malami Dr. Mustapha Mutawalla At-Tibbul Badil, da ya magana akan abin da ya shafi cututtuka guda uku, sai na ga kaman kusan mu mutanen jihar Maiduguri mun ɗauki kashi 7.5 ko kashi 8.5 a cikin 10. Idan ka duba cuta na ciwon koda da yake kama mutane, sai a duba ga me sabab ɗin. In ka duba ciwon hanta, me sabab ɗin? In ka duba cutar sanyi wanda a turanci suke ce masa PID infection, me sabab ɗin? In ka duba matsala na naqsul haywanat almanawiyya, shine namijin da baya aihuwa, me sabab ɗin? Kuma wasu magani ya kamata.
Yasa Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce cikin 'ya'yan itatuwan da kuke ci da ganyen da kuke shuka bishiyar, ya ce duk a cikin waɗannan Allah ya hora magungunan da za ku sha ku warke ga dukkan ciwon da yake damu. Yanzu ka ɗauki cuta guda ɗaya, duk namijin da ya kai shekara 25 in ya yi aure, to laifin a cutar da take damunsa daidai yake da wanda yake shekara 60 ko 55. Shine cuta na da'aful jins, ɗaukewan sha'awa ga magidanci. Kullum idan kana magidanci aka ce yau kana fama da matsala na ɗaukewar sha'awa, abin da malamai suke kallo shine ba magani shine zaka fara tunani ba, sai ka duba ka ga menene abin da ya kawo maka sanadin wannan matsala. Cututtuka da yawa suna haifar da shi. Yanzu ka ɗauki cutar sanyi, ta kasu kashi uku, duk tana haifar da ɗaukewar sha'awa. Na farko akwai cuta wadda Turawa suke ce mata UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo za a iya samu a jikin ɗan shekara 2, za a iya samu a jikin ɗan shekara 3, za a iya samu a jikin ɗan firamare, za a iya a jikin ɗan sakandare, za a iya samu a jikin ɗan jami'a. Kuma wannan cuta suka ce daga wannan cutar yana iya sababar wa ɗa namiji da ciwo da yawa, yana iya sababar wa ɗa namiji da matsala na mutuwan ƙwayoyin halitta, yana iya haifar wa ɗa namiji cuta na prostate enlargement. Ita kuma cutar prostate ba cuta ce wadda take alaka da diabetes ba, cuta ce da take alaka da yawan fitsari tare da rage wa namiji kuzari tare da ɗauke masa sha'awa. Da wannan ciwo na UTI wasu hanya ce aka fi kamuwa da ita? Hanya mafi yawa gaskiya an fi kamuwa da shi daga matsaloli na banɗaki. Shi yasa ma babban malami Dr. Muzaffar mai littafin Nabatatu Tibbiya Zakarataha al-Kutub Samawiya ya ce duk ɗan da yake fitsarin kwance ba a nasabta masa aljani a jikinsa, ana duba cutar UTI ne take haifarwa. Domin duk yaron da yake fitsarin kwance in ka bincike shi zaka same shi da abu guda uku. Na farko zaka same shi da ciwon ciki, na biyu zaka same shi da yawan fitsari, na uku zaka same shi da zafin jiki kuma yawan ciwon kai. Kuma in fitsarin ya kama shi daga cikin ɗaki zuwa ban ɗaki za ga yana saurin sake fitsarin a jikinsa. Suka ce to wannan cuta fitsarin kwancen yara yana alaka da cuta na UTI. To idan namiji magidanci ya kama shi, menene alamansa? Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce sai kaga namiji ya samu kansa wajen abubuwa kamar haka. Na farko yana sa masa yawan ciwon kai. Ha kawai mutum sai dinga samun ciwon kai lokaci zuwa lokaci. Na biyu sai ciwon baya. Na uku za ka ga magidanci yana fama da ciwon mara. Na huɗu za ka ji magidanci na cewa yana fama da ƙaiƙayi na matse-matse. Na gaba za ka ji magidanci na cewa in ya zauna yana da basir, amma malamai suka ce ba basir ba ne ba, duburar ce za ta dinga ƙaiƙayi wanda dole sai ya sa hannu ya yi susa. Sannan za ka same shi yana yawan fitsari, in yanzu ya je fitsari to ana jimawa zai buƙaci ya sake fitsari. Sannan fitsarin kuma yana zuwa da canjin kala guda biyu, yana zama ya canza kala ko ya yi ja, wani yakan fita masa da kumfa, wani kuma yana ɗan zarni-zarni na wari. Sannan in ya gama fitsarin kuma duk lokacin da ya sake zuwa wani fitsarin zai ji yankan bakin al'auransa na masa zafi. Sannan idan magidanci ne kuma duk sha'awar da yake da shi tsakaninsa da iyalinsa, gab da ya zo zai shiga jikin iyalinsa zai ji ba namiji ba, kuma in aka ɗauki lokaci ana masa wasa yana samun rauni. Sannan kuma yana haifarwa namiji saurin biyan buƙata lokacin da yake tare da iyalinsa. Sannan idan ya gama biyan bukatan kuma zai ji jikinsa ya mutu, wani hadda kishin ruwa, wani zai ji ya gaji, wani kuma a lokacin an ce sake koma ba zai iya ba. Sannan bayan da ya biya bukatan, idan ya je fitsari kuma tun daga ranar da ya sadu da iyalinsa har kwana 2 zai dinga jin lokacin fitsari bakin al'auran yana fita da zafi bakin ramin. Sannan yana sa jikinsa na zafi. Sannan yana sa yawu ya dinga cika a bakin mutum kamar zai yi amai. Sannan kuma yana sanya mutum wani lokaci sai dinga samun ƙaiƙayi na ido.
Ko ya dinga jin kaman jikinsa wani kiyashi na tafiya. Wannan cuta idan mutum yana yaro, daga abin da yake fara masa yana haifar masa da fitsarin jini. Bayan da ya fitsarin jini kuma zai girma yana samun matsala na kankancewan gaba, kuma ko babban magidanci yake samun wannan ciwo za ga al'auransa na kankancewa. Kuma wani lokaci za ka ga wani ruwa na fita daga gaban namiji. Wannan ruwan malaman fikiyo suka ce bai daga cikin mazi ko wadi, domin shi wancan ruwa yana zuwa ne fita fakkar au nazarihi au ghairihi, tunani ko kallo ko makamancinsa, kana sha'awa sai ka ji abin ya fito. Amma shi wannan haka kawai yake fita. Wannan ciwo na UTI in yayi nisa a jikin ɗa namiji yana haifar masa da kidney infection. In yayi nisa zaka ji gefen bayan mutum daga nan haka kawai na kamawa. In a Maiduguri ne ya fitsari sai a ce rana. Wannan UTI ne. Sannan lokacin da ya fara kama kodan mutum kuma mutum zai samu kansa cikin damuwoyi da yawa. Shi sa Allah ya saka ma Dr. Muzaffar da alkhairi, ya ce daga lokacin da ka samu kanka wajen yawan fitsari, ka samu kanka wajen tashin zuciya, ka samu kanka wajen ciwon kai, ya ce kar kai wata wata sai ba da mafita akan itatuwa guda uku. Wannan a gefe fa kuma matarka ita ma za ta iya kamuwa da makamancin irin waɗannan cututtuka. Domin sai ka ji an ce a likita an je an yi scanning an ce tana da PID infection. Jama'a, wannan ciwo ya yi zama fitina a tsakanin al'umma har ya kai ga yana rudar da masu magunguna suna hukuncin aljani ko sihir. Domin daga cikin alamomin da yake zuwa wa mace, kai tsananin bincike da tunani sai ka hukunta aljani ne ko sihiri. Domin daga cikin alamar da mace take samun kanta a ciki na farko shine, kaddara yanzu kana da budurwa kuma matarka ta gida kun yi sa'in sa lokacin da za ka yi aure, sai ka je ka auro yadda take da cuta na PID infection, maƙudu kenan. Idan ya mace tana da wannan ciwon, na farko idan tana gidansu kan ta yi aure, duk ran da ta zo za ta yi al'ada kowa sai ya san za ta yi al'ada, ta dinga kuka da murƙususu na ciwon mara. Sannan ga yawan ciwon kai, ba ta da lokaci, kullum tana ciwon kai. Sannan za ka ji kullum tana cewa maranta na ciwo. Sannan in ta zo fitsari ita ma tana samun zafi. Sannan kuma wani kalan ruwa na fita daga bakinta nau'i biyu, ko ya zama mai kauri ko ya zama kuma bai da kauri amma yana fita da wari kuma yana canza kala da kore-kore. To wannan yarinya lokacin da ta yi aure in tana da wannan cutan, ranar da mijinta ya fara saduwa da ita abin da za ta fara shine jini. Domin ko mace tana da miji in har tana da wannan ciwon, ana gama saduwa da ita bayan minti 1 minti 2 tana tsugunawa za ta yi fitsari, za ta ga ɗan jini ya dugo a jikinta kaɗan. Sannan wannan ciwon yana ɗauke wa mace sha'awa. Duk lokacin da mace take da wannan ciwon, mijinta yana saduwa da ita ba dan tana so ba, wahala take sha. Sannan kuma shi ma namijin yana saduwa da ita ba buƙata yake biya ba, wahala yake sha. Tunda yana gama saduwan kan yankan kaciyarsa zai zamto yana masa zafi da raɗaɗi. Wani in aka kwana biyu ma kan al'auransa zai dinga saɓa, wani kuma ƙuraje suke feso masa kan al'aura. Sannan wannan ciwo duk lokacin da namiji ya sadu da mace, cutar yana haifar da abu biyu. Na farko shine kana shiga jikin ruwa, mani mutum yana shiga jikin mace yana gangarowa, kuma namiji yana lalata masa mani. Shi yasa aka ce yakan sama masa naks na haywanatul manawiya, ƙwayoyin halittar sai su lalace, sai ga ruwan mani mutum ya zama kaman dusa da ruwa, ko kaman ka tauna kwakwa ka zubar da ruwan kwakwa, kalar ruwan daban, tikan kwakwan daban. Wannan ciwon in mace tana da shi, lokacin da mijinta yake saduwa da ita, in ya fara saduwa da ita ƙarshen saduwan zafi take sha, saboda duk wani abin da yake jikinta ya bushe, yanzu tsakanin fata da fata suke goguwa a jikinta. Sannan kuma wannan ciwon yakan sanya wa mace haka kawai ta dinga fitar da ruwa, yana sa gaban mace dinga kaikayi, yana sa kuma nonon mace ya cika kuma ya dinga fashewa. Haka kawai matarka ba ta shayarwa, rabanta da aihuwa shekara 2 3, amma in ta matsa nonon ta zai ruwa.
Ga sa mace ƙaiƙayin ido, ga sa ƙaiƙayin kunne, ga sa kaɗewar gashi. Wannan ciwo idan matan ta haifi ɗa ta samu ciki, to da kai da ita ba kwanciyar hankali. Ta dinga fitar da ruwa daga jikinta, ta dinga complain ciwon baya, ta dinga ciwon kai, ta dinga yawan zubar da yawo. Sannan idan ta haihu kuma wannan cutan yana illa ma ɗan da yake ciki. Shine zaka ga an haifi ɗa jinjiri ya zo duniya da kwanaki, sai ka ji kawai yana ciwon ido, sai ka ga jinjiri na kwantsa. Duk maganin asibiti da za a yi babu wani waraka da za a samu. Domin ko an ba da magani ya warke, in zai tsotsi ruwan nonon ciwon sai ya dawo. Za ka ga jinjiri kuma kunnensa na fidda ruwa. Za ka ga jinjiri na matsalan fata. Ya kasa. A ƙaro guda uku. Za ga jinjiri wannan a ajiye kar mu yi talla ma kamfanin ruwa. Za ga jinjiri idansa na kwantsa, kunnensa na ruwa, a ce yana da ciwon kunne. Sannan jinjirin da aka haifa maka, in matar tana da wannan ciwon, daga bayan suna kwana 7 kafin a yi kwana 40, duk cutar da yake jikin matan na ruwan nonon sai ya bayyana a jikin yaron. Ciwon idon zai dinga kwantsa. Sannan na biyu, zaka ga kan harcen yaron ya zama kamar kun watsa masa gishiri ya yi fari. Sannan zaka ga kunnen yaron na fitar da ruwa, akwai hasasiya, fatar jikinsa zaka ga tana lalacewa. Sannan wannan ruwan nonon, cutan ya gurɓata ruwan nonon matan. A lokacin ne zaka ga yana shan nono, sai ka ga ba a jima ba sai cikin ya ruɗe, sai kashi. Yana gama kashi kuma cikin ya sauka, sai kukan yunwa, sai kama nono. Saboda sinadarin da yake jikin nonon gaba ɗaya ya zama guba, yana sha cikin zai ruɗe sai kashi. Ita kuma yawan tsotson da yake zafi kan nonon yake mata, har ma yana fitar da jini wata. Tana hana shi son nono kuma sai kuka. Shine zaka ga jinjiri yana yawan kuka. Gashi kana da ɗa, matar ya hana ta bacci, kai ya hana ka bacci. Sannan kuma zaka ga yaro da kyau amma ba nauyi, sai yawan kashi. Shi yasa suka ce zaka ga kashin ya zama kore, ya zama yana da kumfa, har ma kaga da zare-zare a ciki. Wannan cuta in ba ɗauki mataki ba zai iya bin jinjirin har zuwa iya girmansa. Domin in ya kama idon yaro, shine zaka ga yaro ya zo duniya da ciwon ido wanda yake da jan ido, har ya girma idan baya rabuwa da shi. Kuma in ya kamu da wannan ciwon tun yana ciki, za ga kullum yana cikin fama da matsala na mura. Malam Mustapha Mutawalla ya ce idan matarka tana da wannan, kai kana da wannan, ya ce hanyar da za ka bi hanyoyi guda 4 ne zuwa 5. Amma yanzu mataki na farko shine shi mutumin da ya tabbatar da yana da UTI kafin matan ta aihu, yana da wannan cuta na udwi din, me ya kamata yi? Sai aka ce zai je ya nemo asalin ganye na bakdunus. Kun san ganyen bakdunus? Ha? Kun san parsley? Ha? Parsley shine bakdunus da Larabci. Wato ba a samu ganye da Allah ya masa albarka kuma yake warkar da cututtuka guda 4 a cikin kankanin lokaci kamar parsley. Idan kana da mutumin da yake da cuta na uric acid, ciwon gwiwa, ciwon kafa da gout, ko rarrafe yake ba iya tafiya, ka je ka nemo ganye na bakdunus shine parsley, a tafasa masa shi, bai bukatan komai. Suka ce parsley bai bukatan a haɗa shi da komai. Amma kamiya na ruwan me ya kamata a yi? Sai aka ce ka samo ruwa kamar fiye wata guda 3. Fiye wata guda 3 in 50 cl ne shine 1 liter da rabi. To ana so a bashi wuta sosai. Idan aka bashi wuta sai ka ɗauka a sha. Akwai saɓani tsakanin Abu Marwan al-Andalusi da Mustafa Mutawalla. Shi Abu Marwan al-Andalusi ya ce idan har matsalar kidney ne da kuma matsala na uric, da matsala kuma na uric acid, ya ce ganyen parsley kaɗai in ana tafasa, ko gobe aka ce za a yi wa mutum dialysis, ka tafasa parsley shine bakdunus, ka tafasa shi ya zama ruwan shansa, da izinin Allah sai Allah ya sauƙaƙe masa wannan al'amari.
To sai aka ce hatta mutumin da yake fama da matsalan uric, shi ma parsley zai tafasa. To menene dalilin Dr. Mustapha Mutawalla na saba ma Abu Marwan al-Andalusi cewa ba za a iya tafasa parsley ba kadai ga mutumin da yake da matsala na uric? Yace duk mutumin da yake da cutan urinary tract infection na UTI, ya ce wannan sai ya sanya masa ɗaukewar sha'awa. Yace Malam Ibn al-Qayyim al-Juzi kuma ya ce babu icen da Allah ya albarkace ta wajen ƙara wa namiji lafiya da ruwan mani kamar zanjabil, amma ɗanyen citta. To sai ce za a samu parsley kamiyansa, a samu danki guda, sai a samu ɗanyen citta guda ɗaya, sai a kankare, sai a samu albasa sai a yanka, sai a kawo lemon tsami sai a sa, sai a tafasa. Ya ce to duk namijin da cutar sanyin da ya kama masa al'aura har yake sa masa zafin fitsari, har ya rage masa sha'awa, ya ce idan ya sha na sati kar ya ƙara, ya haƙura ya ga abin da Allah zai a baya. Ran da ka fara sha, ya ce za ka ga kalan fitsarinka ya canza. Wannan shine dalilin Mustapha Mutawalla na cewa duk mutumin da yake da cutar UTI yana da rauni. Ya ce to in an magance cutar UTI ɗin, to kuma ɗaukewar sha'awar me za a dawo namiji da shi? Shine ce za a samu ɗanyen citta, a saka albasa, a saka lemon tsami, a tafasa shi a sha. To akwai wani ganye, ban san sunansa yadda kuke faɗansa nan ba, ana ce masa salary. Kun san shi? Me sunansa da Kanuri? Ok, ma'ana arowa aka yi kenan. To da Larabci ana ce masa kirfas. Ha? Na? To shi kuma wannan ta malaman fikihu fasiqul jami'a ya sha kansu duka. Duk namijin da yake da matsalan ba na jins bi sabab man udwi aw bawasil ko prostate, in ya samu wannan salary din ice ɗaya, sai ya cire asalin ƙasan da yake da ƙasan, sai ya wanke shi da gishiri. Wannan shine iya gaya fahimta na babban malami Sheikh Mahmud Jamil Zainun akan mafta da ya kawo akan da'ful jins, asbabuhu wa ilaj. Yace to ilaj din na da'af din, ya ce duk ittifaqin da suka yi na bahas ba a samu kaman kirfas, shine asalin salary, a samu guda ɗaya a wanke shi da gishiri, sai ka samu albasa sai ka yanka, sai ka kamo ɗanyen citta sai ka kankare shi kaman guda uku sai ka sa, sai ka kawo tafannuwa dunkule ɗaya sai ka sa. Ya ce ana ba shi wuta sau biyu. Ta yaya zama sau biyu? Ya ce bayan an dafa shi sai a tace. In aka tace, in mutum bai da mardus suka, bai da cutar diabetes, sai a ɗabi zuma cokali 6. In kuma akwai ƙarancin kuɗi, sai a kawo zuma cokali 3, sai a sake mai da maganin kan wuta. Ya ce to in ya shekara guda baya iya zuwa wajen iyalinsa, da izinin Allah wannan shine hanyar da Allah zai kawo masa mafita. To sai na uku, wannan shi wannan babu inda zan yi karatu ban ba da shawara ba, saboda albarkan da Allah ya sama wannan makawanat da kuma fa'idodin da al'umma suke samu, shine ake ce masa ma'ul udwi. Wannan kullum ni ina ba da shawara, kamar Jazair su sun lizamta ma kansu duk ɗan da yake zuwa makarantar boko ko islamiyya ranan juma'a, su hutunsu Alhamis da juma'a ne. To saboda haka sai zama ranar Laraba, to mu kuma Asabar da Lahadi. To yanzu kowane magidanci sai ya dinga haɗa ma iyalansa ranar Juma'a su sha, Asabar, Lahadi su tafi makaranta Litinin. Don mafiyan wani lokaci 'ya'yanmu suke ɗebo cututtukan su kawo bayan gidan iyalanmu. Wani lokaci kuma mu muke shiga bayan gida na ina? Na masallatayya da na ofisoshi. Yasa hukumar Saudiya Allah ya saka mata da alkhairi, da haka suna ƙoƙari akan banɗaki. To wannan abubuwa gaskiya har a yanzu ba a samu wani wanda face ya yi amfani da shi sai Allah ya kawo masa mafita. Akwai bana mancewa wani ɗan uwa ya ce min ya kai shekara guda ba ya iya zuwa wajen iyalinsa.
Ya ce ba dan Allah ya taimake shi da mace mai haƙuri ba ma sai ta zarge shi da neman maza, neman mata. Ya ce amma shi ya mata shaida wallahi ba ta komai. Ran da ya fara amfani da abun, washe gari ya ce min fitsarinsa sai da ya dawo kamar an haɗa man gyaɗa da madara an zuba ruwa. Washe gari yake gaya min, ya ce min biyan bukatan da ya samu a rayuwarsa tun yana saurayi aurensa na fari. Ya ce sai da suka shekara 30 da matarsa ta rasu sai auri wannan yarinya, shekaransu 10. Wannan abin yana da kyau kowa ya haɗa shi. Amma za mu yi magana da kammiya ɗin na mutum ɗaya. Mutum zai nemo batik. Menene batik? Kankana. Sai a samu kamar na ₦100. Sai dai ban san girman kankanan ₦100 a Maiduguri ba. Dan Maiduguri daban ne. Allah, ranar muna hira da wani a ƙasashen duniya, ƙasashen da suka fi tsadar rayuwa Amerika ba kamar Chicago. To mu kuma an yi ittifaki a Afirka babu inda ya fi tsadar rayuwa kamar Maiduguri saboda NGO. Ko ba haka ba ne? Dan har ma nake ga yanzu in kana sa shirt da wando ka je kasuwa to za a ba tsada a ce NGO ne. To gaskiya akwai ɗan tsadar rayuwa. To ban san kankanan ₦100 zai kai faɗin wayan nan? Ya fi? A to ai ba ku da tsadan haka ne. Na ba tsada. To kankanan ana so a samo kankana mai rai, shine wanda ya kasance ja. Akwai saɓani tsakanin Abu Marwan al-Andalusi har ila yau da shi da Malam Mustapha Mutawalla dangane da tsakanin mace da namiji wane ne kankana ya fi tasiri a jikinsa. Sun yi dogon magana. A ƙarshe Abu Marwan al-Andalusi zai ce to shi in ya fahimci mahimmancin kankana, mutane biyu ne suka haɗu a kai, mace da namiji. In ka so kankana matanka sai ta shanye cikin sai ta bar maka bawo. Yace domin bawon kankana amfanin da yake da shi a jikin namiji bayan ya ƙara masa lafiya da kuzari, fatar jikinsa ma ya ce sai ta canza. Me za ka gane haka? Ka yi kiwon dabba ka bashi bawon kankana. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu kai namiji haka kawai ka samu kankana bawon bayan sai ka yanka shi, sai ka je ka samu tafannuwa dunkule ɗaya, sai ka samu tsamiya guda 4 ka tafasa ka sha. Professor Az ba musulmi ba ne, ya ce asalin maganin da ake kawo wa mutanen Afirka na China wanda ake ce masa bega, ya ce sos ɗin inda aka fara samunsa daga 'ya'yan kankana ne. Ko a yanzu akan Google ka sa watermelon seed for man ko ka sa watermelon seed for sexual activator, zai baka maganganu guda haka. Na farko zai ce cin 'ya'yan kaɗai yana buɗe hanyar jijiyoyin da suke tsakanin al'auran ɗa namiji da jikinsa, domin gudanar jinin shi ke sa ma kuzari. Shi yasa in aka samu busasshen 'ya'yan kankana a ƙasar Indiya, in ka ji kilo ɗinsa sai ka kama baki. Shi yasa aka ce to kankanan bawansa a tafasa shi da waɗancan makawanar da aka faɗa, amma duk tafasa wanda za ka yi fa kar ya wuce lita 2 na ruwa. To idan mutum ya sha shi, in dai abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa ne, to ya wuce wajen. To wanne ya kamata kuma mata da miji su sha? Shi ne aka ce kamar kankana na ₦100, kamar tsamiya. Tsamiya da tsoho da sabo wanne fi amfani a jikin mutum? Tsoho ko? Tsoho ko? Me dalili? Na? Da shi ake magani. Yanzu kana so ka yi aure matarka ta aihu, da tsohuwar mata da sabuwa wanne za ka aura? Ha? Shi tsoho la yusmin wa la yughni min ju. Ɗanɗanan ne kawai duka sinadarin sun mutu. Sai dai ya sa kama zafin zuciya in kana da ulsa ya tayar. Amma suka ce ma sabon tsamiya, in ka samu sabon tsamiya ka dafa ka sanya zuma, suka ce ba abin da yake warkar da cutar ulsa kamar sa. Amma sabon tsamiya guda 4 lita 2, Saboda in ruwan ya kasa kuma matsala ce. To idan ka samo sabon tsamiya guda huɗu, can mun samu kankana na ₦100, nan mun samu kankana guda nawa? Hudu. A tsamiya guda nawa? Hudu. Sai kuma a samu tafannuwa dunkule ɗaya. Bayan an samu tafannuwa, sai kuma a je a samu ɗanyen citta guda ɗaya. Sai kuma a samu albasa, kuma a samu ganyen mangwaro guda huɗu. Me yasa da ganyen mangwaro da albasa suka shiga? Saboda aka ce duk mutumin da yake da matsalar aihuwa, baya iya aihuwa, ƙwayoyin halittarsa ba su da kyau, ruwan manin bai da kyau, ganyen mangwaro da rabin albasa aka niƙa su yana gyara wa mutum ƙwayoyin halitta, kuma yana ƙara masa lafiya, kuma yana ƙara ruwan mani, kuma yana ba mutum sauƙi akan matsala na low count. To sai kuma ka samu ruwa lita 4. Me yasa ake yawan cewa ruwa lita 4, lita 4? Saboda idan ka auna ruwa lita 4 zai ba wa mutum dama ya sha shi a wuni sau huɗu na kwana 2. Tunda kullum ana so mutum ya sha 50 cl ne, da safe ka sha 50 cl. 50 cl shine kamar pure water, kuma 50 cl guda takwas shi yake ba da lita 4. To kaga ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma, ka sha da daddare, ka sha lita 2 kenan. Ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma, ka sha lita 2 kenan. Wannan shine ka'idar da ake so ka bi. To duk mutumin da ya haɗa wannan ya sha, matarsa ta sha, na farko cutar sanyi Allah zai tsallakar da shi. Na biyu, matar da take da matsala sakamakon cutar sanyi sai ta samu ciki sai cikin ya zube, Allah zai warkar da ita. Ƙaramin yaron da kake da shi wanda yake da matsala na fitsarin kwance, ka ɗora shi a kai. Amma sai dai kuma ni fatawar da nake kai shine ba za ka sa kurkum ba sai matarka ta wuce ɗaya. Saboda kurkum shine turmeric, yana da tasiri sosai akan abin da ya shafi kowa jinsiya. Ya sa ma aka kafa doka aka ce ba kowane mutum ya kamata ya amfani da abu guda huɗu ba a lokaci ɗaya. Ka samo ɗanyen citta, ka samo kurkum, ka samo kankana, ka sa kuma tafarnuwa mutum ya sha, suka ce yana da hatsari sosai in mutum ya kasance sha'awarsa yana da ƙarfi, domin yana da tasiri. Dalilin da ya sa muke ta faɗaɗa wannan magana, saboda wani hanya za mu ceto 'yan uwanmu daga magungunan China. Domin magungunan China da hatsari, amma wannan ice ne wanda kake ci ka saba. Shi yasa aka ce mutanen ƙauye sun fi mutanen maraya lafiya. Aka ce me dalili? Su sun rayu su ci su sha 'ya'yan itatuwa da ganyen da suka rayu da shi. Sannan kuma ina mai tabbatar muku cewa cin abincin da mutumin ƙauye yake yi shine abin da ya kamata kowane ɗan adam a duniya ya ɗauka. Shine ana idar da magariba ka ci abinci kafin bacci, ka samu awa 3 ko awa 4, wallahi shine lafiya. Sannan mutumin ƙauye dole ya fi ka lafiya saboda yana tafiyan exercise, ya je gona kuma ya je kasuwar ƙauye. Sannan kuma mutumin ƙauye ya yadda maransa cewa zai ci ganye guda huɗu: ganyen rama, ganyen zogale, ga yaɗiya, ga mene? Kuka. E, ita miyar kuka gaskiya maganganun da aka yi akan amfaninta ba su da yawa. Domin an ce miyar kuka yadda ya kamata a yi amfani da ita ba haka muke amfani ba. Amma in ne magana akan kuka ban yi adalci ba, saboda mafi yawan Larabawa ba su cika rubutu a kanta ba. Kasan kullum muna magana ne akan abin da ka sani ko ka karanta. An taɓa min tambaya akan wata itaciya, na ce wallahi ban sani ba. Sai wani professor ya ce ya za a ce ban sani ba? Na ce ai Imam Maliku ya ce abin da aka tambaye ka baka sani ba ka ce baka sani ba, shi ma ilimi ne. Saboda haka ganyen kuka mafi yawan waɗanda suka yi rubutu a kai gaskiya ba su da yawa. Amma menene tasiri na shi ganyen parsley akan abinci? Suka ce mutum zai iya nika parsley ma kaɗai, ka nika shi ka sha. Amma kuma bayan parsley ga ganyen da suka ce shi kuma wannan ganyen idan mutum ya rayu da shi, duk cutar da take jikinsa in Allah ya amince zai iya warkewa ba tare da ya je asibiti ba. Ina ka ce ka samu ganyen gwanda kaɗai, ka wanke shi da gishiri, a niƙa shi a cire ruwan. Garin Allah in ya waye ka ɗauki cokali uku ka sha, kar ka ci abinci sai awa ɗaya. Da rana ka sha cokali uku, da yamma ka sha cokali uku, sai aka jero ciwo guda tara.
Ce duka Allah na baka kariya daga shi. Su arnan da suke da shi a can ƙasashen su ma suna ce masa wai tree of life, ma'ana da yaren Latin Maya, ma'ana suna bauta ma icen kenan. Saboda an gano cewa duk mutumin da yake shan ganyen gwanda a cokali 3, asalin tataccen ruwan jus ɗin, suka ce na farko ciwon hawan jini in bai da shi Allah zai kare shi. Amma shi ciwon hawan jini yana kama mutum ta sanadin ciye-ciye ne da kuma rashin motsa jiki. Shi yasa aka ce daga cikin 'ya'yan itatuwa ko kuma cikin sinadaran abinci da muke da shi, duk abincin da yake da sodium glutamate to ya kamata mu rage cinsa, domin hatsarin da yake ciki yana taɓa ciwon kai, yana sa tashin zuciya, yana sa bugawan zuciya, yana taɓa koda, yana taɓa kuma hanta. Kuma duk mai cin irin waɗannan abinci wanda aka sa irin waɗannan abubuwan, za ka samu yana samun general weakness of body. Shine duk lokacin da ya ci abinci da awa 1 ko minti 30 jikinsa zai mutu, ƙoƙari yake ya kishingiɗe ko ya kwanta. Sai aka ce a guji irin waɗannan sinadaran. Sai aka ce duk wanda yake so ya ci abinci, in kana so ka gane cewa ciye-ciyen abincinmu ya saba wa ƙa'ida ta ilimi na duniya, sai aka ce ka tafi Saudiya ko ka tafi India ko ka tafi China, sai ka ji ɗanɗanon abincinsu ya kai namu, kuma sun zauna lafiya. To shi gwanda fa yana maganin ma cuta na asma, bronchitis, pneumonia. In ka dinga tafasa ganyen gwanda kana shan sa ɗinsa. Sannan kuma suka ce mai diabetes kan ma ya samu magani. Sannan suka ce akwai mai kitsen zuciya, za ga mutum yana yawan samun ciwon zuciya, yana yawan samun haki, yana samun bugawar zuciya. Suka ce ya tafasa wannan ganyen da ya cire a ruwan ya sha shi na sati ɗaya, duk abin da yake damunsa sai Allah ya ba shi lafiya. Za ka ce to mutumin da yake da gastric ulcer fa har ya kasance yana aman jini, kuma duk abin da ya ci sai amai. Suka ce to a tace ruwan gwandan mana a zuba mata madara a bashi ya sha. Wasu kuma suka ce a'a, haɗa ganyen gwandan da nonon akuya, hatta waɗanda suke da matsalar sickle cell anemia in suka sha shi masu sikila Allah zai warkar da su. To sai wani abu da muke da shi ba mu da shi, kashi. Wai me amfaninsa? Suka ce duk wanda yake samun ƙwallon kashu mai kama da gyaɗan nan yana ci, ko kuma ya samu kashu ɗin a gidansa a matse masa shi, ya samu ruwan ko da rabin kofi ne a wuni ka sha sau biyu. Suka ce to na farko fa kansa ba zai iya kama jikinka ba, na biyu hawan jini ba zai taɓa ka ba, na uku calcium ba zai taɓa ka ba, na huɗu uric acid ba zai kama ka ba. Suka ce kuma mafi girma ma abin da ya fi shine duk wasu abin da ka sani a jiki yana garkuwan jikin haka zai dinga hawa. To sai kuma aka yi magana aka ce to ganyen ayaba me fa'idarsa? Malam Abu Marwan al-Andalusi sun yi tarayya da shi da wani wanda ba musulmi ba ne, ana ce masa Professor As da Elizabeth Renta. Elizabeth Renta ta ce ita tana gani akwai wani ciwo da su a likitanci ba su da magani. Sunan ciwon da turanci Parkinson, za ga mutum yana girgiza. Har yau ba ta da magani a likitanci. Amma an yi bincike tun a 2005 har zuwa 2010 har zuwa shekarar da ta gabata, a duniya ba a samu maganin da yake warkar da cutar Parkinson da ciwon hawan jini. Suka ce hawan jininka ko ya kai helicopter tashi. In za ka koma ga Allah ka samu ganyen ayaba, ka tafasa ganyen ayaba ka sha shi a wuni sau uku, suka ce duk hawan jinin da kake da shi Allah zai warkar da kai. To shi kuma fure na ayaban fa akwai wani fulawa da yake fitowa a jikin ayaban, kun gane shi? To shi wannan yana da tsada gaskiya. Tsadansa ko shine yanzu ka samu mutumin da yake fama da kidney stone, tsakuwar koda, in ka samu wannan kamar masara ɗin ka kasa shi kashi huɗu, kashi ɗaya a dafa shi, in aka dafa kawai a ɗauka a bashi, ya sha yau ya sha gobe. Ka ce ya tsuguna ya ga fitsarin da zai yi, zai ji ciwon ya daina, fitsarinsa zai kasance tsakuwan zai fashe ya rugurguje ya fita, sannan mikin da tsakuwan ya kwanta in zai ci gaba da sha na sati 2 kuma zai warkar da shi da izinin Allah ba tare da operation. To sai aka ce masu matsalan ido fa, da mutanen da suke matsalar rashin mantuwa, za ka ce to su yi amfani da Ganyen gwaiba mana, domin shi ganyen gwaiba yana da manya-manyan sinadarai guda uku: akwai vitamin C, akwai vitamin E, akwai vitamin A. Wayannan manyan sinadarai ne masu tasiri a jiki. Zaka ce to tafasa ganyen gwaiba fa, na farko yana taimaka ma ƙarfin ido, na biyu kuma yana daidaita ƙwaƙwalwa. Amma ita ƙwaƙwalwa tana samun matsala ne lokacin da abubuwa guda huɗu suka haɗu mata, kuma tauhidi ya zamto babu a jikin mutum. Shi yasa aka ce na farko, duk mutumin da ya kasance yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, abin da yake haifar masa na farko hatsari na mota, in kwakwalwar ta bugu akwai matsala. Na biyu damuwa, babu tauhidi. Mun taɓa haɗuwa da wata mata a Bauchi, mun idar da karatu kenan, ta zo tana complain. Wato matan sai na ga ƙarfin imaninta, ta ce daga Damaturu take. Na farko tana da ɗa, hatsarin nan na kashe yara 'yan makaranta, ɗanta yana ciki. Mijinta aka biyo shi har gida saboda shi ma'aikaci ne, aka kashe shi. Ɗanta yana primary school, bom ya tashi da shi. Sannan dangin miji kuma suka ƙi ta, suka kore ta, suka ce abin a jikinta ne, saboda haka dole ta fita, kuma ita iyayenta sun rasu. So kaga wannan matan ba dan tauhidi ba, duk da ban yi wannan magana ba sai da muka zauna aka yi bincike kuma aka samu wasu maganganu akwai gaskiya a ciki, kuma tana da ciki ta samu wannan jarabawa. Kaga wannan ba dan tauhidi ba ta zo wajen yan uwanta musulmai, wata ta je wajen wanda ba musulmai ba. To irin waɗannan matsala in ya samu mutum ta ƙwaƙwalwa, ganyen gwaiba ko lafiyar ka kalau in kana tafasa shi kana sha. Shi yasa ma a ƙasashen da suka ci gaba duk ƙananan yara tea ɗin da suke sha na safe ganyen gwaiba ne, don yana ƙara musu kaifin ƙwaƙwalwa kuma yana wanke dattin da yake cikin ƙwaƙwalwa. To sai wannan ciwo na prostate enlargement, wanda duk wani magidanci babban mutum yana fama da wannan ciwo, da ciwo na diabetes. Don akan samu mutum yana da diabetes yana da prostate enlargement, akan samu mutum yana da diabetes yana da hawan jini kuma yana da uric acid, akan samu mutum yana da uric acid yana da hawan jini kuma yana da mene, yana da prostate, kuma sannan yana da mene, yana da kidney infection. Idan mun ɗauki parsley shi kaɗai akan abin da ya shafi kidney, to na biyu kuma suka ce kurkum, turmeric da ɗanyen citta, in ƙoda ta samu matsala na infection, haɗa shi waje ɗaya a dafa yana warkar da ita kuma yana sauƙaƙe ta kuma yana wanke dattin da yake ciki. To sai aka ce idan aka samu mutumin da yake da kidney kuma yana da uric acid kuma creatinine nasa yana yawan hawa, aka ce don ka samu parsley da kurkum da ɗanyen citta aka haɗa su waje ɗaya, amma kurkum kar ya wuce guda huɗu, ɗanyen citta kar ya wuce guda ɗaya, parsley kar ya wuce daki ɗaya, ruwan kar ya wuce lita 2. Ɗanye shi kan busasshe malam ai akwai maganganu da yawa akai, tunda an gano suna haɗawa da alabu. To kaga ko duk mutumin da yake da koda shi alabu akwai matsala. To idan aka tafasa shi ana so a fashi ya huce, da safe mutum ya sha, da yamma ya sha, da rana ya sha. To sai dai matsalar da ake samu shine ga masu kidney da kuma masu hepatitis, gaskiya ba sa kiyaye ka'idan abin da za su ci. Ya kamata duk mutumin da yake da matsalar kidney ya gane cewa fa ba zai ci nama ba, ba zai ci kifi ba, ba zai ci kaza ba, ba zai sha madara ba, ba zai sha nono ba, ba zai ci wake ba, ba zai sha miyan yako, miyan alayyaho ba, ba zai sha miyan ɗanyen tumatur ba, ba zai sha miyan gyaɗa ba. In ƙara ko in tsaya? Domin duk mutumin da yake da matsala na kidney, idan har zai ci ɗanyen tumatir da alayyaho ya dinga samun icin na jiki, ɗan ƙaiƙayi haka, yana samun ƙaiƙayi. Sannan duk wani family na protein zai haƙura da su. Dr. Abdul Na'im ya ce shi a fahimtar da yake da shi, duk abin da likita ya hana ka akan matsala ta koda da hanta, ya ce wallahi ka rabu da shi. Shi yasa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wata itaciya, ce fa inna fihi sab'atu ashiya, ita ce qasdul hindi al-bahari. Sai Malam Ibn Baiba suka ce da suka yi ta bibiya, tunda manzan Allah ya ce tana warkar da cuta guda bakwai, ya ce bayan bakwai da manzan Allah ya samu, sai da suka sake samu wasu uku akan guda bakwai ɗin. Ya ce da farko manzan Allah ya ce mafificin magani ko a yi amfani da ƙaho ko ƙustul hindi. Hadithi ne na Bukhari. Ya ce to tun da suka fahimci haka shine na farko mai ciwon hanta, in ka samu garin ƙustul hindil bahari kana ba shi ya sha. Sai dai mu gane ƙustul hindil bahari wadda ake ba mu a nan fasanya ce, A Turanci ana ce masa costus, costus, costus. Kai imagine akan Google ka sa costus powder. Professor As ba musulmi ba ne, amma da ya ɗauke ta yi bincike a kai, sai samu tana da benefit guda 10. Na farko, duk mutumin da yake da weakness na erection, da'af na rashin ƙarfi, in yana shan qastul hindal bahari, ɗacinsa bai da illa. Manzo Allah ya ce yana warkar da ciwo. Na biyu, yana maganin ciwon hanta. Na uku, yana maganin ciwon koda. Na huɗu, yana maganin irqun nisa. Shine suka ce to hata mai fibroid za ta iya shan wannan. Na biyar, mutumin da ya samu matsalar cutar paralysis sakamakon hawan jini, in ana tafasa masa a ruwa ana bashi da zuma yana sha, yana warkewa. Na shida, tana maganin cutar diabetes. Na bakwai, tana maganin cutar prostate enlargement. Na takwas, tana maganin cutar migraine. Na tara, qustul hindil bahari tana maganin cuta na zuban jini na mace, irregular menstruation. Na 10 kan abin da ya shafi mubtilatu siha. Insha Allah. Wanda ya ce ga corona, tunda manzo Allah tana warkar da cututtuka. Kuma daga cikin abin da yasa sun ce tana maganin cutar amradu tanaffus. Kaga corona zai shiga kenan? To sai dai zan sha raddi yanzu haka. Likitoci ya yi maganar corona, ya yi maganar corona. To a taƙaice tana magani na amradu tanaffus. Shine mutumin da yake da bronchitis ko asma, yawan sanya qastul hindal bahari a cikin ruwa ana shan sa yana magani. Ya kamata jama'a su gane likitanci da jinya na Annabi Muhammad ba faɗa da jama'a yake ba, kuma likitoci na asibiti su gane sunnar Manzon Allah da likitocin manzon Allah ba maƙiyansu ba ne. Inna ma dai abokan tafiya ne in an tsaya an fahimci menene daidai da taimakon al'umma. Shi yasa ban ga ƙasan da suka ci gaba a duniya kamar ƙasashe irin su Algeria da Sudan ba. Ana iya haɗa dialogue, wannan likitan asibiti, wannan likitan gargajiya, wannan likitan na musulunci. Sai a ce wa likitan asibiti, cutar diabetes me maganin ta asibiti? Sai ce to mu har yanzu ba mu gano magani ba, amma muna kaza, muna kaza, muna kaza, in abu ya fi ƙarfin mu kuma sai mu ce a je wajen wani. Ba hasada. Shi kuma mai gargajiya zai ce to muna haɗa ice kaza ko muna haɗa ice kaza, kuma ana dacewa, kuma kowa ya yarda ana warkewa ta maganin gargajiya ko ba warkewa, inda ma dai kawai babu ka'ida ne na kimiyya na zamani. To sai ya ce to mu in muka ga wajenmu ba a samu nasara ba, sai mu tura shi ga likitan Annabi Muhammad. Annabi ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba Allah ya sanar da mu. To shi likitan na farko zai ce masa ka sani Allah da ya dora maka shi zai yaye ma, kuma babu wata cutar da bata da magani a musulunci. To kana gaya mara lafiya sai ya samu relief. Mana ka fara da'awa kenan, ka ja dan wani ba zallan ciwon ke kashe shi ba, damuwa ne. Yanzu ka ce masa manzo Allah ya ce ana warkewa, so daga nan kuma sai a ta duba a sha. Amma alhamdulillah mun gode ma Allah, yanzu bincike na da'awan magani na musulunci ma ba musulmi suke ba, arna suke mana bincike. Kullum ina buga misali, Elizabeth Ranta arniya ce ba musulma ba, ta ce ta zauna ta yi nazari sinadaran da suke cikin man habbatu sauda da su warkar da cututtuka manya guda uku a duniya. Ta ce da su warkar da kansa, da su warkar da cutar HIV, kuma da su warkar da cuta na hawan jini. Ta ce ta ɗauki man habbatu sauda cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, babban cokali shine 10 mil. Ta ce ta ba wa mara lafiya mai cutar HIV, sai da ta yi wata 6 tana bashi. Ta ce after 6 month therapy, bayan wata 6 da ta yi, ta ce there is no any detectable HIV virus in his body, babu wani alamun cuta. Ta ce sai ta ce ma ya tafi after 2 years therapy, bayan jinyan da shekara 2, the HIV virus has gone. www.elizabethranta.com, www.elizabethranta.com, Ranta, R A N T H E R, Ranta, arniya ce Elizabeth. Shi kuma Professor As cewa ya ba da albashinsa na shekara guda, duk wanda ya ce glaucoma man habbatu sauda ba zai warkar da shi ba. Aka ce me ce? Domin sinadaran da suke ciki, binciken da ya dasu ya faɗa da cutar da yake cikin jijiya. Shi yasa ma Robin Hood Ya ce shi kan ma ya daɗe yana warkar da mata masu cutar kansa da garin habbatus sauda da zuma. Shine ka rubuta ka sa black seed powder and honey for breast cancer. Zai baka yadda suka yi treatment din. Ina ga 2015 aka yi wannan binciken kuma aka warkar. To shi garin habbatus sauda kaɗai a matsayinka na musulmi, manzan Allah ya ce, me manzan Allah ya ce a kansa? Shifa'un min kulli da'in illa sam. Zuma kuma Qur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnas. Sai malamai suka ce to in ka hada wannan combination guda biyu, duk garin Allah ya waye. Inna hali kuma ka karanta ayoyin da ka iya na Qur'ani, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Da al-Qur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Aka ce lafiyarka kalau, baka da wata matsala, ka haɗa garin habbatus sauda da zuma. In ka zo kwanciya ka samo halib. Akwai bambanci tsakanin halib da laban da zabadi. Mana madara na saniya sai a zuba a ɗan ɗumama shi, sai ka ɗauki wannan garin habbatus sauda da zuman da kaɗa sai ka gauraya awa ɗaya kafin ka kwanta ka sha. Allah ji kan malam. Ya ce to insha Allahu ta'ala duk matsalar da kake ji na jikinka, kowace irin cuta ce, ya ce ka yi sati 2 zuwa wata guda sai ka wuce shi. Wani malam Dr. Babikir ya ƙara aure, da ya ƙara aure ashe mata tana da cutar sanyi, kawai sai ya naɗe sai sha'awa ya ɗauke masa. Mata suka yi ta gulma, ai sihiri aka masa, ya auro balarabiyar ƙauye ne, ya yi faɗa da masu raƙumi kaza da kaza, ashe cutar sanyi ne a jikinta. Gaba ɗaya ya zama malami ne sosai, yana ba mu halka, Muwatta muke karanta a wajensa. Cikin ɗalibai kai sai wani ya ce shi ba ya fahimci cutar da yake jikin malam ɗin nan, Allah ya ƙuduyi ne, cutar sanyi. Wallahi da aka haɗa habbatu sauda da zuma da nonon raƙumi, a cikin sati 2 sai gashi, da muna karatu kishin gida yake, sai gashi yana zama haka. Har na bar ƙasan ban taɓa jin ya sake kukan ciwo. Kai albishir ma sai da matan ta aihu. To kamar Maiduguri, a fahimtar da nake yi, kuna da hanyar nonon raƙumi sama da Kano. Haka ne ko ba ka bane? Wannan wani littafi ne wanda na buga shi, wata 'yar uwa ce ta ɗauki nauyi aka buga. Allah ya sa yana rabon ku masallacin nan. Da wannan na ware ne, amma gashi na zo da shi dai yanzu bai da yawa, sai dai in bi wata ka'ida. Wai mai mata huɗu a nan? Mai mata huɗu? Babu? A yanzu muke so. A duk masallacin da ba mai mata huɗu? Muta'akkid? La haula wala quwwata illa billah. Ya, lima? La haula wala quwwata illa billah. Kai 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 kai. To Allah ya ba mu zaman lafiya. To gaskiya dan zuga zaurawa da ƴan mata su yi muku zanga-zanga. To uku fa. Ɗaya, biyu, ina yake? Uku. A wai wai wajib. An samu mutum nawa kenan? Ha? To gashi a bashi. Duk mai mata uku a bashi. Ga wani mace a bashi. Kai na san ka matanka ɗaya ne. Ha? So, a mana akwai na.
Akwai makwata. Akwai makwata.
To da man da su, da man da su, da man da su. Na fahimci babu. Na fahimci babu. Bari ɗauki guda biyu. Waye wannan shekara 40 da mata ɗaya bai taɓa ƙari ba? To gashi can a kai masa. Ga wani matan.
Alhamdulillah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akwai haƙuri. Duk lokacin da na yi karatu na kan faɗi wasu. Na farko mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sa muna musulmai kuma al'umma Annabi Muhammad. Wannan zuka zalika fadlillah yutihi man yasha. Kuma mu gode ma Allah da Allah ya sa muna cikin manhaji na sunna Annabi Muhammad. Allah ya kashe mu akan manhaji na sunna. Allah ya sa mu zama mutanen kirki. Daga cikin tunanin da muke da shi mu almajirai, muna buƙatan Allah ya taimake mu kuma Allah ya amfani da wasu a cikin mu musulmi ya yarda cewa addininsa zai warkar da shi ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad. Idan muka samu wannan, Allah zai taimake mu. Akwai mutumin da yanzu haka yana da cuta, baya da kuɗin da zai je asibiti, kuma wallahi cutarsa yana da magani a kusa da shi da ikon Allah. Yanzu a cikin masallacin nan akwai mutumin da kunnensa baya ji sosai, amma kana magana baka ji ne sosai? To tsawo taho nan. Akwai wani bayan shi? Ka bi ta baya. Ha? Na. To matsalar da suke faruwa da gafata, wanda yake ji, wanda bai ji amma yana magana, amma wanda bai iya magana bai ji, al'amarin babu wani abu, yana hannun Allah. Yanzu kamar misalin mutum ne yanzu wanda yake ba iya gani sai ya sa gilas ko ya haka. To wannan da izinin Allah tawali zai za a iya samun sauƙi, ko idan sai yana kaikayi, ko ba ya gani sosai, ko hazo-hazo. Yanzu muna magana ne wanda gashi kunnan baya ji sosai, amma wanda aka haife shi da kurmanta ba mu da ikon da za mu wani abu a kai gaskiya. Wani kunne ne baka ji? Yanzu baka ji? Kaɗan kaɗan kake ji? Sannan su waye kuma ba su gani sai da gilashi? Ɗaya, biyu, uku. Sai ku tsaya a can, iya can kawai da ku zauna. Zai ka sa masa. Zan rufe da magana guda uku, ku yi haƙuri. Eh. Ha, ba shi wannan ya sai na gisa. Mu wancan. Ha, zama kawai za ku yi, za a samu ku da gaba. Malam bai ba. Sai an ɗaga masa har sau uku, ɗagawa ɗaya kawai bai a ba haka. Za ka karkatar da kunnen ne haka. Sai ka tambaye shi ya shiga? To yayi, yayi. So sa ya tsarka girgiza. Sannan akwai ciwo wanda nake so in yi magana a kai wanda ya shafi yara. A'a, ba haka ba mana. Kai haka, ya haka, ya haka, koma haka, ita girgizawa. Haka kalla fa, haka za ka yi fa. Kalla fa. Ne za ka kalla haka ba za ka yi. To juya kunnen ƙasa, kar ka cire yatsa. Girgiza, girgiza sosai. To cire da bismillah. Ya buɗe? Kana ji? Ya canza? Kana ji sosai? To kabbara za ku. Wannan malami Allah ya masa albarka. Sunansa Sheikh Ibrahim Al-Musa, a ƙasar Saudiya yake. Bai da wani aiki illa bincike akan itatuwan da annabi ya magana a kai, ya duba cutar da yake alaƙa da zamani, ya fitar da magani duniya su amfana. To jiya kunna, kar ka zame. Girgiza. To cire. Ya buɗe? Alhamdulillah.
Allah ya samu dace. An sallame ku. Masu ido su su yi haƙuri, za mu ƙarasa magana sai a yi magana kai. Allah ji kan Allah. Na? To ai kuma ai yanzu ya zama kaburu maka. Shi daga ciki kun san Balarabe ba mugunta. Makawana da ya amfani da su abu ne waɗanda suke ba koyo ba. Ya yi amfani da zafaran al-azbahani. Zafaran al-azbahani zafaran ne wanda mutanen ƙasan Iran suke kawo shi, yana da kyau. Kilo ɗinsa in ban mance ba ya kai kusan $100 ko 150. Na biyu akwai misk abyad, akwai misk aswad, sannan kuma akwai zamzam, akwai kuma ma'uwardi. Da su ya haɗa ya cire wannan magani. Amma matsalar za'afaran al-azbahani shine ake ce masa usfur bi ainin usfur. A usfur in yanzu haka kana da matsalar glaucoma, kana tafasa usfur kana sha, cutan glaucoma amosani ne a cikin jijiya take, sai dai a yi arrest ba operation. Usfur shansa kadai yana rage ƙarfin pressure ɗin kuma ana samun sauƙi. Sannan duk mutumin da yake shansa yana taimaka masa sosai wajen magani na matsalan gani. Sannan usfur idan mutum yana tafasa shi yana sha, in yana da prostate yana magani. Waɗannan masu ido za su ɗan koma gefe kaɗan saboda masu kamara. Muna karatu za a sa musu. Yana nake so a sa musu, za a ɗiga wa mutum a ido. Idan aka ɗiga mutum zai rufe idonsa. In ya rufe minti 1, minti 2, sai a bashi tishu sai ya goge. In aka sa za ka ji idon kamar an watsa maka wani abu. Sai ka goge, a goge sai mutum ya buɗe ido. Ba a sa maganin a kwanta, saboda shi aikinsa shine ya tattara dattin da yake cikin idon. Shi yasa kamar yadda malamai suka yi bayani a fikin hukuncin kai da kunne duk ɗaya ne, ya sa maganin ya yi ma ido, ya yi ma kunne. Na? Yana yi ma glaucoma amma sai an haɗa da man habbatin sauda. Amma ku gane shi mai glaucoma sai ya kiyaye cin wasu abubuwa. Ba zai ci nama ba, ba zai ci kifi ba. In ci gaba? Yana ƙara sa pressure na idon. Kuma ka lura akwai abubuwan da in ka ci za ka ji kan yayi nauyi, idon yayi nauyi. To, ai haƙuri. Bismillah, za a karanta tambaya. Malam Awal, za ka sa wa mutane a ido. A samu wani kuma ya dinga goge musu ido. Na'am.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan muna da tambayoyi kamar haka. Na farko akwai wannan mai tambaya yake tambaya idan yana wanke baki yana amfani da brush yana samun jini yana zuba, ya ce to me ne shawarar da za a bashi?
Assalamu alaikum. Duk mutumin da yake amfani da brush jini na fita, da larabci ana cewa sartanil fam. Mana wata cuta ce da take baki, a ce mata kansa ba kansa ba. Maganinta guda biyu ne. Duk mutumin da yake da fama da matsala na yana brush bakinsa na jini, ko ciwon haƙori ba na rami ba, garin Allah na wayewa sai ka samo zuma. Kuna ji na? In ka samo zuma sai ka zuba akan brush. Ko yanzu in ka tafi gida zaka kwanta, ka ɗebi zuma ka yi brush da zuma, lafiyan haƙorinka da dattin haƙorinka da cutar bakinka kai yau gobe jibi ya warke Allah ya. Saboda haka zuma ake brush da shi. Na'am.
Wannan mai tambayan yana tambaya akan al'ain wal hasad, ya ce kai magana akan kambun baka da hasada, kuma ka ce maganin shi za su samu tazargade da garin magariya a hada. To idan al'ain wal hasad kuma yana kan ofis ne ko mota ya za a yi?
To, Malam Awal, ku dakata da abin nan ko raba mana makarantar biyu.
Wa'anda aka samu su a goge. Yawwa, sai ku goge. A matsake idan cikin ruwan idan za a goge. A ba a buɗe idan ala gafata mala. A goge. Eh. To a goge ɗayan ma. To duk wanda aka sa masa ya goge buɗe idan. Ruwan da yake cikin idan ya fita. Yawwa. An goge? Idan ya canza? Hasken idan ya canza? Ya canza idan? Alhamdulillah. Ya canza alan guro? Ya ka daina cin biski da ya kuwa. Al'ain, kuna ji na? Kambun baka cuta ce wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce cuta ce wanda take illa ma al'umma na ƙarshen zamani. Su waye mu kenan? Mallam ku yi haƙuri ku zauna. Kowa ya zauna da Allah. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk abin da ka gani a kanka ko dukiyarka ko ɗanka ko matanka ya burge ka, Annabi ya ce ka yi addu'a na albarka. Domin me shi ma in ji manzon Allah bai san yana da shi ba. Shi yasa malamai suka ce abu guda uku baki ya fi yawa a kansa. Dabba lafiyayyar dabba, mace mai kyau, lafiyayyen ɗa ba wai dan yana da kyau ba, dan yana kyautata ma uban, soyayyar da uban yake masa, yaban da uban yake, in uban bai san kambun baka ba sai ya cutar da ɗan. Shi yasa duk matar da ta cika kyau wasu suke ganin akwai baki da ido a jikinta. Ko kaga karamar yarinya dan kyanta wata wuce shekara 20 ma tana da aure uku, aure biyu, ko ba a samu? Ko kuma kaga yarinya sai ta yi aure ba zaman lafiya ita da mijin, kuma suna son juna. To nan sai a duba wani irin biki aka yi. To shi yasa ta ne magana akan cutar hasada da take bin biki, sai wani ya ce to ba inda ya kamata a yi wa'azin sai a Maiduguri. Na ce to ai Maiduguri akwai sauƙi, tunda an ce sai ka auri shuwa a naira 150,000. Ba haka ba ne ko? To Allah ya sauke. Kambun baka da yake damunka a ofis ɗinka, kambun baka da yake damunka, shi yasa muke ta addu'a da fatan alkhairi da shawarwari ga liman yana ji na gwamnan garin nan Zulum, muna masa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon alkhairorin da yake zuciyarsa. Na biyu kuma dole malaman da suke kusa da shi a ba da shawara tare da addu'a akan dagewa da askar da tahsinat akan ido da baki. Domin shi baki a jikin mutum ba wai sai zuciyarka ba alkhairi akan mutum ba, yabon mutum da kyakkyawan niyya in bakinka bai da kyau sai ya lalace. Yasa akwai shugabannin ƙasashe a duniya da muke zargin talakawa suna son su, amma abin da yasa suka kasa wa talakawa aiki bakin mutane ne a jikinsu, ko kuma cutar hasada. Shi yasa Allah ya ce wa min sharrin hasidin. To dole mu tashi mu musu addu'a, mu ba su shawara, kuma a ba su mafita akan abin da ya kamata su yi. Babu wani abu da yake kawo mutum mafita akan cutar kambun baka sai azkar na safe da yamma. Yasa manzo Allah ya ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi min kulli shaytanin wa min kulli ainin. In ƴaƴanka ne ka dafa su ka karanta kansu. Na biyu kuma daga cikin abin da ni'imar da Allah ya maka wanda ake maka hasada, to ɓoye wannan ni'imar. In mata kake da ita mai kyau, to in za ku tafi anguwa ta sa niqab. In ofis ne za ka shiga ana maka hasada a ciki, ka shiga da addu'a, ka fita da addu'a, kuma ka dinga karanta Qur'ani a ciki. Sannan kuma ka dinga yawaita sadaka. Sai kuma ka nemo abu guda biyu da suka ce yana maganin baki da ido akan dabba ko akan abin hawa ko akan ofis, shine mutum ya nemo milh. Akwai wani milh da ake ce masa da sabaka. Wannan milh ɗin abubuwa guda huɗu suka hada. Milh al-musa ya hada gishiri, miski, za'afaran, wardi, aka karanta Qur'ani. To mutum ya samu ganyen magarya ya dinga hada shi da tazargade yana wanka. In akwai kambun baka da hasada a jikin mutum, kana sawa da ka ji kaikayi jikinka kuma baka da nutsuwa. Za ka ce to sai ka samu man zaitun ka karanta ayoyin da ka sani na Alqur'ani. Me wace aya ce malamai suka fi bayani cikin Kitabut Tauhid? Fatiha. Ka yawaita maimaita Fatiha, sai mutum ya amfani da shi sai ya shafe jikinsa.
Na biyu kuma ana buƙatar mutumin da ainu da hasada yake jikinsa zai nemo abu kamar haka. Bayan ya samo ganyen magarya da ta zargade ya yi wanka da su, ana buƙatar kuma ya yi amfani da wani abu da suke ce masa, kamar mutanen Sudan da Algeria suna yawan amfani da shi, mutumin da yake tunanin cutar ainu a jikinsa sai ya samo ƙoyi wutiri. Wutiri ya wutiri yake? Ha? Akwai wanda zai iya cinye ƙoyi guda bakwai da safe? Ha? To duk mutumin da yake so ya ilaj, in cutar da yake jikinsa ta ainu ne kuma ya kasa, sai a samu kwai guda bakwai sai a yi ruƙa a ciki. Bayan an yi ruƙa sai a sa masa ganyen magarya. Aka sa masa ganyen magarya sai a dafa kwan. In aka dafa kwan, safiya na yi, to da wannan kwan zai ambaci sunan Allah, ya bayan ya azkar ɗinsa ya karya ya sha ruwa. Suka ce in ya sati, in cutar ainu ce a jikinsa, amai zai dinga yi. Wannan ana yin sa min babu tajruba. To amma na wankan ganyen magarya da ta zargade, wannan shine ma'aruf wanda yawancin malamai suna ba da shawara a kai, amma sai a haɗa shi da ganyen zaitun. Sai kuma zai karanta ayoyi kamar haka: isti'aza, basmala, fatiha, ayatul kursi, amanar rasul, qul ya, qul huwa, falaki, wa min sharrin hasidin idza hasada, wa min sharrin nafathati fil uqad. A maimaita shi, min aljinnati wan nas. Ana so a sa shi a cikin ruwa ne, a zuba gishiri, a zuba kanwa. Bayan an yi, inda kake tunanin ana bin ka da hasada, sai ka dinga watsawa da ambatan sunan Allah kana bismillah. Nan aka ce ko bacci ne ka kasa yi a gidanka, ko mata ce kake da ita zaman lafiya ya gagara, cikin dare ka yi a cikin ɗakin da kuke, kai tawassuli da sunayen Allah ka watsa, Allah zai kawo maka mafita. Wannan shine amsar tambayar sa, wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na ƙarshe ya ce yana fama da igina ne, kuma shi ɗalibi ne, ya yi ta neman magani bai samu, wani shawara za a ba shi?
Shawara guda ɗaya ne aka bayar, shine yawaita tafasa ganyen na'ana ana sha. Ganyen na'ana a tafasa shi ana sha yana da kyau. Kamar yadda duk wani magidanci ya dinga tafasa ganyen mangwaro yana sha, yana rage tumbi da teɓa. Domin in ka yadda cikin ka yafi na matanka, ka samu matsala. Wallahi. In ka yadda cikin ka yafi na matanka, sai dai in kai limami ne kuma alhamdulillah. Allah ya gafarta mana.
Za a ci gaba.
A'a. Eh, za a ci gaba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa ala kulli halin. Nahmaduhu subhanahu wa bihamdihi.
Cuta ta ce tun ɗazu nake bayani
Na.
Muna gode Allah
shawara.
Na.
madaukakin sarki
Ina kusantawa sai abin da ya lalace.
Na.
wanda ya tsara mu a wannan
Ina cikin damuwa
To bari misal.
lokaci a wannan masallaci mai albarka Umar bin Khattab.
ƙanana.
Ka ji bayanin maganin ko?
Muna gode wa malam, Allah ya saka mishi da alheri. Mun samu karuwa ƙwarai da gaske. Allah ya aje akan mizani na hasanat li yawmin tahillu fihi alhasanat.
Insha Allah kuma zan sake dawowa.
Kuma insha Allah a wannan ai zuwa kamar gaba ya buɗe ƙofa insha Allah.
Juya bayan su.
An buɗe ƙofa. Kaga yau ma, wato jiya muka samu labarin zuwanka, in ba haka ba da zaka ga masallacin har waje a cike.
Alhamdulillah.
Saboda jiya war haka mun fara announcement zuwa wannan lokaci, mutane da yawa ba su ji ba.
Allah ya saka da alheri.
Insha Allah nan gaba za mu shiri na musamman wanda za mu baka awa 2 kana wa'azi, saboda ba ma koshi da wa'azinka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Ya zuwa.
Abubuwa da ka bujuro su, alhamdulillah an samu karuwa. Yanzu duk mutane da suke zama akramaka Allah, kowa yana so ya ganka ko na minti guda, saboda kowa yana da matsaloli. Akwai wani wanda yana kallo na inda ce zai samu malam zai samu ko awa ɗaya ba zai kare da tambayoyinsa ba. To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya amfana da wato al'umma wannan karatu da an yi. Kamar yadda da ce muna samun amfani a cikin karatu da Allah ya saka da alheri. Allah ya jawo muku kwana.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki, kamar yadda ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai lafiya.
Amin.
Allah kuma ya sake hada mu a wannan farfajiya na wannan masallaci mai albarka.
Amin, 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 amin malam.
Kuma kar a manta insha Allah Sheikh Musa Asadus Sunnah shi ma mun yi magana, yana kan hanya insha Allah. Insha Allah a cikin Sha'aban insha Allah zai zo. Kuma ku shirya shabab, ku shirya, akwai daura na sati guda cir insha Allah. In Allah ya da shi ma yana nan tafe, shi ma na bayan azumi insha Allah musamman za mu gayyato shi.
Insha Allah.
Shi ma ya zo mana da daura.
Insha Allah.
Eh, ya zo mana da daura na kwana 5 kwana 6 insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace dukan mu.
Karanta suratul Fatiha, mu tawassuli, mu ainihin mu yi wa shi malam addu'a abin da yake ainihin kaddamarwa na alheri. Allah ya ba shi ladansa, kuma Allah ya kara masa basira, Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya jawo masa bana, Allah ya sa albarka cikin 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya, da iliminsa da sauran malaman mu duka gaba ɗaya. Sai mu karanta suratul Fatiha, mu yi tawassuli, Allah ya amsa mana. Akwai kuma waɗanda ba su da lafiya, mu sa su cikin addu'a mu a wannan asibiti, suna aiko mana suna neman addu'a, da kuma sauran asibitoci da ma har na gida waɗanda ba su zo asibiti ba, da ma waɗanda suke yawo ba su da lafiya da yawa a cikin nan ma akwai su da yawa wanda suna da buƙatar addu'a din. Dukkan mu yi tawassuli da wannan zama, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kara mana lafiya, Allah ya ba wa waɗanda ba su da lafiya lafiya, waɗanda suna da lafiya Allah ya tsare mana lafiya mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya saukar mana lafiya da kwanciyar hankali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نتوسل بهذه الدورة المباركة أن تقضي حوائجنا وحوائج من أوصينا بالدعاء ومن أوصينا. اللهم أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل مرض وسقم وداء. اللهم احفظنا وأنت خير الحافظين. اللهم احفظنا وأنت خير الحافظين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا حول ولا قوة إلا بالله رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر موتانا وموتى المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا في سبيلك إلا رددته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا تاجرا إلا ربحته، ولا عاملا إلا أعنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
وسبحانك اللهم.